Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ce malam, ko ya halasta mutum ya sa hoto a cikin ɗakinsa?
Hoto ba shi da kyau, wannan tambaya an sha yin ta. Hoto ba shi da kyau, hoto kowane iri. In ba na larura ba, tunda akwai hoto ta larura, na larura, kamar visa, kamar passport, kamar license da sauransu. Duba Adabuz Zifaf, shafi na 190. Karanta na gaba.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya na shine, shin malam, wai wanne yake son ya auri mace Kirista alhali kuma shi musulmi ne? Malam, don Allah ya zai gabatar da irin wannan auren?
Auren Kirista halal ne, yanda ake gabatarwa ya je gaban malaman suna, amma babu shakka matuƙar mace Kirista ce ko ba Yahudiya, halal ne a aure ta. Ka duba fatawar lajnati da'i a mujallar na 18 shafi na 175. Wannan ita ce amsa mafi sauƙi gare ka, da zaran ka ce a'a to aiki ya same ka. Aiki ya same ka na warware mushkiloli, ka bar hukunci yadda Allah ya bashi. Babu shakka malaman sunna sun ce daidai ne a auri mace Kirista ko mace Bayahudiya, amma banda arniya mara addini. Duk da haka rashin auren shi yafi, in ji malaman sunna, saboda akwai wasu haɗurra masu ɗimbin yawa da suke cikin auren. Bisa ga wannan dalili yasa in ka duba tarihin musulunci zaka ga a zamanin Sayyidina Umar zuwa ga zamanin Sayyidina Usman akwai sahabbai da dama waɗanda suka auri kiristocin da Ahlul kitabi din, wanda kuma shugabanni a waɗannan lokuta din sun ja hankalinsu akan haɗarin da yake cikin wannan aure. Shi yasa malaman sunna suke bayyana halalcin sa tunda Allah shi ya halatta, sannan kuma su bayyana haɗarin da yake ciki saboda kafan da sani. Allah shi yake da ikon cewa kaza halal ne, kaza haram ne, ko? Kai abin da ko Allah bai haramta shi ba kada ka yadda ka haramta. Ka bashi yadda Allah maɗaukaki ya bashi, wannan shine tsira gare ka. Allah shi samu gane. Mu je.
Sai assalamu alaikum malam. Malam, shi ina son neman ƙarin bayani, durƙuso haramun ne ko makaruhi? Ma Allah ƙarin bayani.
Durƙuso haramun ne ko me?
Eh, ko makaruhi.
Ko makaruhi ne, haramun ne. Durƙuso haramun ne, bari faɗa da kyau. Durƙuso haramun ne. Me dalili ko? Da duba Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3702. Yana cikin as-sahiha hadisi na 160, hadisin Anas bin Malik. Wani ya tambayi Annabi ya ce, ahaduna yalqa sadiqahu ayanhani lahu? Mutum ne ya haɗu da abokinsa ko wani ɗan uwansa, ya Rasulullah, shin zai tunkuya mar? Wani ya tambayi Annabi kai tsaye, sai Annabi ya ce la, a'a. Idan Annabi ya ce a'a, makaruhi ne ko haram? To mu je tambaya ta gaba.
Allahu akbar. Ya assalamu alaikum malam, ana iya bin mai duba sallah idan an hana? Malam, muna neman ƙarin bayani.
Babu shakka haramun ne abu mai duba sallah, saboda mai duba kafiri ne. Kuma ka duba al-Muhalla, littafin Ibn Hazmi, mujallal na 4 shafi na 138. Na'am.
Sai tambaya shi, assalamu alaikum malam, ko daidai ne idan mahaifin mutum ko mahaifinsa ta rasu ya kira mutane a goyar Qur'ani a karanta musu don neman gafara?
Karanta Qur'ani domin mamaci bid'a ne. Ku duba fatawar lajnatid da'ima a mujallar na 9 shafi na 37, baya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Babu shakka akwai abubuwa da yawa da ake so musulmi ya yi wa mamata, amma babu karatun Qur'ani a ciki. Ana son ka yawaita yin addu'a ga ɗan uwanka da ya rasu. Addu'an nan kuwa babu iyaka, ka yi ta a sujjada, ka yi ta a cikin sallah, duk inda ka samu damar yi ka yi wannan addu'a, Allah ya gafarta ma wani. Wannan addu'an da kake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa masa albarka wa yana tasiri ga ɗan uwanka ɗin nan da ya rasu. Sannan ka yi masa sadaka, wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah, ka yawaita sadaka domin wani ɗan uwanka da ya rasu. Sadakan nan abu ne wanda yake tsakaninka da Allah, ba wai sai ka fito ka gaya wa mutane ga abin da kake ba. Ko da zaka ba da sadakan ba daidai ba ne ma ka ce ina baka sadaka ne domin dan uwana da ya rasu. A'a, innamal a'malu binniyati, Allah ya san nufinka.
Sannan kuma sadakan da za ka yi, kar ka yi sadaka na shirme. Akwai sadakan shirme, shine na gumba ko gyada ko wake ko kosai ko kuli-kuli, wannan ma ruwa ne.
Allahu akbar.
Saboda duk sadakan nashi in ka tara bai fin ₦3 zuwa 4. Amma idan za ka yi sadaka da annabi ya ba da misali na a tona rijiya ga mutanen da ba su da ruwa, ko a gina makaranta, a taimaka, yanzu kamar da ake batun a kawo kanofi, sai ka sai kanofi saboda wani dan uwanka da ya rasu, Allah ya bashi ladan. Wannan duk bai saba sunnar Manzon Allah ba. Duk abin da ya danganci sadaka, in ka yi shi da nufin Allah ya ba da ladan na gaba mace, wannan bai saba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma a yadda muka samu a karantarwar manzon Allah zuwa ga sahabban shi da magabatan ƙwarai, ba za ka taɓa samun hadisi ɗaya wanda ya nuna cewa manzon Allah ya karanta wani sashen Qur'ani ga wani mamaci ba. Haka kuma ba za ka taɓa samun wani sahabi da ya karanta ayar Qur'ani ga wani mamaci ba. Bai inganta ba, malaman sunna sun tsawatar a kai. Da kuma na ba ku shafi, insha Allah in mutum ya duba wannan littafin zai ga hujja.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya na shine me hukuncin matar mai shiga ɗakin mijinta da niyyar sata?
Ba haramun ne sata, mace ce satan dukiyar mijinta haramun ne. Mu duba Tuhfatul Arus, shafi na 298, bai da kyau. Mu je na gaba.
Wani tambaya daga mata ne. Shi assalamu alaikum malam. Mace ce take cikin al'ada a watan azumi, sai ya ɗauke bayan magariba zuwa asubahi, kuma ta ƙara ganin wani ɗigon jini kaɗan, to sai ba ta ɗauki azumi ba saboda tunanin irin zai sake dawowa. Kafin gari ya waye ta ƙara dubawa ba ta ga komai ba. To malam, yaya matsayin ta yake suna ba ta yi azumin ba?
Matsayinta tana kuskure babba.
Na'am.
Matsayinta shine bata ma san yaya al'ada take ɗaukewa ba, wanda wannan shine haɗari mafi girma gare ta. Kuma musulunci ya bayyana siffofi na ɗaukewan haila baki ɗaya. Duk wata siffa da take nuna alamar al'adan mace ya zo ƙarshe, musulunci ya bayyana. Kamata ya yi wannan mata ya zan tana zuwa makaranta ko tana tambaya don ta yi ƙoƙari ta san meye alaman ɗaukewan jinin haila. Da a ce ta san alamar ɗaukewan jinin haila, da ba su ma yi wannan tambaya ba, saboda alama na nan guda da ko in dai jini ya ɗauke an riga an sani. Da kamar ta ce alamar ya tabbata cewa jini ya ɗauke, daga baya sai wani alama wani jini kuma ya ɗigo, sai mu ce a wannan jini da ya ɗigo na baya ba al'ada ba ne, tunda alamar ɗaukewa da ya bayyana. Da fatan a gane. Don haka shawara ta gare ta, ya kamata ta je ga malamai ta yi tambaya menene alamar ɗaukewar jinin haila, sannan ta riƙa kiyayewa duk sa'ilin da al'ada ya ɗauke ta san cewa gobe za ta tashi da azumi. Amma yanzu a bayanin ta bata ma sani ba al'adan ya ɗauke ko bai ɗauke ba. Sai idan al'ada ba ta ɗauke ba kan azumi ba ya kanta ai ko? In al'ada ku ta ɗauke, wajibi ne ta yi azumi, in ba ta yi azumi ba tana cikin laifi. Amsar kenan. Amma wajibin farko shine ta san meye alamar ɗaukewar, saboda shi ne wanda zai mata jagora na gane cewa gobe zan yi azumi ko ba zan yi ba. Ai Allah shi samu gane.
Amin. Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin malam, hadisin da yake cewa wa kullu bid'atin dalala, menene matsayin wa kullu din? Domin akwai wayan suna cewa ba na cewa dukkan bid'a ba dukkan bid'a ba ce kasa.
Bid'a tana da ma'ana kashi biyu. Akwai bid'a a ma'ananta na luga, ma'anarta na luga, ma'anarta a harshen larabci, abin da aka kirkiro. In ka ɗauke ta a ma'anarta na harshen larabci, tana ɗaukan ma'ana biyu. Akwai abin da za a kirkiro wanda ya shafi rayuwa ta duniya, akwai abin da za a kirkiro wanda ya shafi addini. Ta fannin luga kenan. Babu shakka haka nan ne. In ka duba fatawar lajina har ila je a mujallar na biyu shafi na 452. Amma karkasa bid'a a ce ga makaruhiya, ga halal, ga haram, ga ta halal, in dai ta addini ce, bid'a ta sashin addini, wannan karkasawan shi kansa ma bid'a ne. Don annabi ya ce kullu bid'atin balala, dukkan wata bid'a bata ce. Don haka babu wata bid'a makaruhiya, haram, ko a ce akwai wata bid'a ma ta halal a addini, babu.
Amma in ka ɗauki bid'a ta harshen Larabci, abin da aka kirkiro, to akwai bid'a da ya shafi rayuwa ta duniya. Wannan babu shakka akwai masu kyau, tunda an kirkiro microphone, an kirkiro rediyo, wannan ta fannin luga kake magana, amma ta fannin addini bid'a ɗaya ce. Allah ya samu gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace ina ga da malam saboda ina fahimtar karatunsa. Tambaya ta ce shan menene hukuncin namijin da yake sa kwalli? Malam, a yi mini bayani kuma a bani wasan hadisi akan haka.
Kwalli, sa kwalli ga namiji halal ne, manzon Allah yana sa kwalli. A duba fatawar lajina har ila da mujallal na 5 shafi na 205. Mu je gaba.
Sai tambayar da assalamu alaikum malam. Shin ya halasta mutum ya rubuta ayar Alƙur'ani a takarda a maimakon don neman kiyayewa? Shin malam ya inganta a musulunci?
Gaskiya ban fahimci wannan tambayan ba. Ya kamata ya sake rubutawa ko ya samu wani malami.
To tambaya ta gaba cewa ita ce akan matsalar mu wata, wato wannan watan da matar suka rubuta, akwai wasu ruwa da ke zuwa ƙarshen al'ada, su ba jini ba, su kuma ba fari fari ba. Me ya kamata mutum ya yi a musulunci? Zai ɗauki azumi ko zai bar azumi? Kuma ruwan suna kaiwa sati 2 kafin su ɗauke. Dan Allah malam, ina son a taimake ni da addu'a, Allah ya yi mani wannan matsala. Assalamu alaikum.
To wannan ba matsala ce mai girma ba, don kuwa ta auku ga mata tun a zamanin Annabi Muhammad. Al'ada ce ta mata, ba wata damuwa ba ce mai tsanani ko wata cuta da har za a tada hankali a kai. Akwai cikin sahabban Annabi mata, akwai wadda ake kira ta Ummu Afiya. Ta yi bayanin matsala ta haila, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sunan Abi Dawud, hadisi na 307. Take cewa mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da tuhur shay'a, in dai alamar daukewan haila ya bayyana. Mu a zamanin manzon Allah, in ji ta Ummu Afiya, mu mata a zamanin manzon Allah, in dai alamar daukewan haila ta bayyana gare mu cewa haila ta ɗauke, to duk wani abu da zai fito a baya, wani ruwa, ruwan kwai ko ɗiwa ya bayyana, in dai alamar al'adan ta bayyana, to ba ma ɗaukan waɗancan abin da za su fito a baya a matsayin komai. Da zarar alamar ɗaukan al'ada ta bayyana, shi ke mu kama ibadar mu, ko da wannan ruwan yana fita. Kun ga wannan ya gwada cewa ba wai cuta ba ce ga mata, ya nuna al'ada ce ga mata. Ta yiwu wasu matan su yi da kwanakin da suke irin wannan bayyana musu ya zama da yawa, wasu kuma ba yawa, wasu kuma ya zama ba sa yi, illa dai al'adan kawai. Amma dai don wani abu ya bayyana a bayan ɗaukewan al'ada ba komai ba ne, in ji Ummu Afiya. Wannan shine abin da yake hukunci, matuƙar alama ta bayyana na cewa al'ada ta ɗauke, to shikenan. Duk abin da ya fito a baya kar mace ta yi la'akari da shi, ta ci gaba da ibadanta kawai. Illa idan yana fita mata a lokacin tana ibada ne, malaman suna suka ce ta nemo wani tsumma ko wani abu haka bayan abin nan, bayan ta yi tsarki kafin ta yi alwala ta saka shi, saboda kar in tana sallah ya riƙa ɗiga mata. Amma don tana sallah yana fita din ma bai hana a yi sallah. Na'am.
Muna fatan masu tambaya sun fahimci, Allah san dace. Shi assalamu alaikum malam. Malam, mutum da yake da mata huɗu, sai ya dinga yawa mata uku hidima, yana kyautata musu, yana gyara musu ɗaki, yana barin ita uwar gidan ta huɗu. Sai duk tambayar sa ne yasa ake haka, ce to in tana aikin gwamnati, su kuma in ba sa yi. To wannan shi ya yi adalci daidai ne? In kun bai ba malam a mishi nasiha, in ko ya ji a mishi bayani.
Ba shakka bai adalci ba. Babu shakka bai adalci ba. Malaman suna sun ce idan kana da mata tilas ne ka daidaita tsakaninsu ta wajen ciyarwa da tufatarwa da mazauni, duk abu da ya shafi hidima wajibi ne zama ka daidaita su. Kuma ko da a ce ɗayansu tana da wadata ko tana da wata sana'ar da take samun kuɗi ta daban, ai wancan sana'ar ta daban ne da hakkinka na ciyar da ita. Don haka wancan aiki da take bai ɗauke maka hidiman wato kulawa da ita ba. Mu duba fatawar lajnati da'ima har yanzu dai, mujallal na 19 shafi na 183.